Ko ba a ji? Shi sa annabi sun ce in alkiyama ta kusa tashi, abinda za a rasa shine me? Za a rasa me? Za a rasa amana. Idan alkiyama ta kusa tashi, za a rasa amana. Saboda haka shi yasa annabi ya ta maimaita mana, yace iza duyi'atil amana fantazir sa'a. Idan aka tozarta amana, to ka jira tashin alkiyama. Saboda haka kowa ya ƙoƙari, ko baka da wani title, ko baka da wani certificate, ko baka da wata takarda, ka sa takarda a ranka ka gwada amana. Wallahi sai kaga ana neman ka ruwa a jallo. Akwai wanda yake gaya min, yace suna kasuwa, sai wani mutumin Indiya ya zo yana kawo irin lesi da shadda. Sai ce shi dan Allah yana so a haɗa shi da mutum mai amana wanda za su dinga kasuwanci da shi, yana kawo masa kaya. To shi kuma yana da aboki amma sun ɓata. Sai ya ce masa, to gaskiya in dai mai amana kake so can, amma kaka ce ni na turo ka, saboda ni ba ma shiri da shi, amma in dai amana ne ka je gurinsa. To shi da mutumin Indiya da ya je, sai ya zo ce masa yana son su yi hulɗa. Sai ce, to kai waye na gaya maka ni? Ya kai ka san ni? Sai ce wani mutum ne ya turo ni gurinka, ya ce min in dai amana nake so, ka a cuce ni ko kwabo da kasuwanci, in zo in yi mu'amala da kai. Sai ce waye? Sai ce ya ce kan gaya ma shi. Ya ce ni ko baka gaya min ba, ba za a yi hulɗar ba. Sai ce kaga wani kanti can? Ya ce to me wancan kantin? Shi kuma sai ya mamaki, ah, to ai ba ma shiri da shi. Shine dalilin shirya wasu, saboda wannan shi kuma ya masa shaida da amana, ya san me amanan ne. To yanzu ka riƙe amana, in ka shiga kasuwa, yan kasuwa da yawa suna ganin ce, malam, yanzu matsalar mu a kasuwa, abin da yasa muke riƙe kuɗin mu, kaga talauci ya yawa, duk wanda ka ba cinyewa yake. Da mutane za su da za ku ta magana akan amana, duk a zama masu amana, wallahi za mu dinga ba da kuɗin mu, mun san ba za a cinye ba. Amma yanzu amana ta yi karanci. To shi yasa wannan sifa ta amana da ka riƙe ta, sai ta yi sama da kai.